Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tutorial din da muke gabatarwa na Over the Wire, okay? So a bidiyon mu na baya mun ga yadda ake warware wato ainihin level 14 going to 15, inda muka ce a level na gaba, ko ce a bidiyon mu na gaba, za mu tattauna game da level 15, okay? So yanzu kai tsaye za mu je mu danna akan level 15 going to 16, okay, domin mu ga abin da suka ce me na. So sun ce the password for the next level can be retrieved by submitting the password of the current level to port 3001, ko ce port 30001, on localhost using secure socket layer encryption. Okay, sannan suka ba mu wani helpful note wanda ko da mun kasa za mu iya amfani da wayansu command kamar irin su tag ign eof. Okay, now so suka ce command you may need to solve this level, akwai irin su SSH, telnet, OpenSSL da wato ainihin nmap. Okay, so a bidiyon za mu yi amfani da wato ainihin ncat, okay, ncat ko kuma netcat da za su yi haka. Zalika za mu iya amfani da OpenSSL. Okay, so abin da za mu yi shine za mu buɗe wato ainihin bandit. Kada ku manta muna cikin bandit 14 ne har yau, tun daga bandit 12 going to 13 ba ma fita a cikin bandit 14 har sai mun kai wani mataki, ina ji ina sai mun kai bandit 18 kenan ko 17, ina tunanin haka. Okay, so abin da za mu yi clear. Okay, so abu na farko da nace za mu iya warware wannan matsalan ta hanya biyu. Na farko nace za mu iya amfani da ncat. Okay, now sun ce mi submitting ɗin wato ainihin password ɗin da muka samu a level na baya, wanda shine wato ainihin level 14 kenan. Okay, so za mu ce cat. So na dan buɗe wancan abu a wato ainihin ɓangaren hannun dama, zan ce cat level 15. Ku dan gafarce ni, ce cat, yes, level 15. Okay, so zan kwafa wannan password ɗin saboda da shi nake so mai amfani. Okay, so zan kwafe shi. Na'am, so abin da zan yi shine zan ce ncat. In baka san me ncat ba, zaka iya man ka ce ncat. Mun ce ncat ya kasance shi ma wato ainihin command line tool ne wanda zai baka daman ka yi connecting zuwa host ɗin da kake so kai connecting. Okay, so zamu ce man ncat. Okay, sannan mu danna enter. Kamar yadda ya ce concatenate and redirect socket. Okay, so ncat is a feature packed networking utility which reads and writes, yana rubuta kuma yana karantawa, yana karanta bayani a cikin network, okay, daga command line amma. Okay, so wannan kenan. Sai ce ncat was written for the Nmap project. Okay, kun san menene Nmap saboda mun dan yi bidiyoyi da yawa game da Nmap. Okay, so wannan kenan. So bari mu ga shin, bari na danna Q. So muka ce man ncat, muka ce yayi grepping, bi ma'ana ya mana search a cikin result ɗin nan, ya mana grepping wani abu wanda ya shafi wato ainihin SSL. Okay, an ce SSL. Okay, so ya dawo mana da abubuwa da dama inda ya ce za mu iya da amfani da tag SSL, use SSL kenan, tunda sun ce mu amfani da wato ainihin SSL a cikin tambayar mu. Suka ce submit the password of the current level on port 30001 on localhost using SSL encryption. Okay, so domin mu amfani da SSL encryption using ncat, za mu ce --SSL. Okay, so bari na danna Q domin mu fita. Now so zan yi clear. Okay, so za mu ce ncat, zan ce --SSL, sannan za mu specify wato ainihin localhost. Sun ce mu submitting din shi a localhost, sannan mu specify port ɗin. Port ɗin shine port 3 30001. Okay, so 30001, za mu danna enter. Okay, so yanzu za mu yi control shift V domin mu paste ɗin password ɗinmu na baya wanda muka samu. Okay, zan ce control shift V. Okay, now so kamar yadda kuke gani ce mana correct, ya ba mu password. Okay, so ya samo mana password ɗin da za mu shiga wato ainihin next level. Okay, so za mu kwafa wannan password ɗin, sannan za mu rubuta note game da shi saboda yana da kyau mu dinga keeping note. Okay, so bari na ɗan yi zoom in wannan saboda mu dinga gani. Zan ce clear. Okay, so zan ce a madadin in ce a nano, misali wani ce nano, wannan zai kasance level 16 kenan. Okay, za mu danna enter. Now so za mu ce commands used. Okay, abin da muka yi amfani da shi shine mun yi amfani da ncat, muka ce tag tag SSL, sannan muka yi amfani da localhost, sannan muka specify port 30001, muka danna enter, sai muka yi wato ainihin paste. Mun ce control CTRL V, password obtained, password ɗin da muka samu, mu ce password obtained. An ce control shift V, mun yi pasting ɗin, sannan mu danna control X Y enter.
Okay, yanzu mun yi keeping note ɗin nan, sannan zan maida shi ya koma ɗan ƙarami. Okay, now so abin da za mu yi shine za mu ce Control Z domin mu fita. Wannan shine hanya ta farko da zaka iya warware wannan level. In ka ga dama zaka iya amfani da Open SSL kamar yadda suka ce, zaka iya amfani da Open SSL ko kuma Netcat. Okay, Netcat ma yana da SSL, wato ainihin connection, wancan option wanda zai baka ka yi connecting using SSL, secured socket layer kenan. Ko kuma suka ce ga helpful reading material, ga wani abu da zaka iya karanta wanda zai taimake ka wajen warware wannan matsalan. So bari mu buɗe akan Open SSL cookbook ɗin nan. Zan yi right click sannan in buɗe akai. Okay, na so yanzu kai tsaye zai je ya buɗe mu. Na so gashi yana buɗe mu. Okay, mu ga ta yaya za mu iya warware mu. Na suka ce testing TLS with OpenSSL. Bari mu ga wani command ne ya kamata mu yi amfani da shi. Now so connecting to TLS services. Now suka ce OpenSSL come with a client tool that you can use to connect a server. Now so sun ba mu wani command na OpenSSL S client, akwai CRLF, sannan suka ce connect to, sai mu sa sunan server din da muke so mu connecting, sai mu wato ainihin amfani da port din. Okay, so abin da za mu yi shine za mu ce OpenSSL, ku dan gafarce, amma kafin nan ya kamata mu yi wato ainihin catting previous password, saboda yanzu kun san mun riga da mun kwafa password din da muka samu. Yanzu ce cat level wato ainihin 15. Okay, so zan kwafa wannan password din, okay, domin mu pasting din shi. Ce copy selection. Abin da zan yi shine ce open SSL, sannan zan yi amfani da s client. Okay, s client, sannan yi specifying connect. Okay, so no need in sa wancan dash c crlf, in ka ga dama zaka iya sa. Okay, sannan za mu ce local host, mu ce local host. Okay, za mu sa colon, sannan port din shine wato ainihin 3 ko 30001 shine port ɗin da muke so mu yi connecting. Zan danna enter. Okay, so yanzu ya dawo mun da bayani, sannan kuma yana jiran in shigar da wani abu. Okay, so wani irin bayani ya dawo mun da shi? Kamar yadda kuke gani, ya ce mana connected, ya dawo mana da wasu bayanai irin su certificate, kamar yadda kuke gani, server certificate ɗin da yake kai gashi nan. Okay, sannan ya ce no client certificate. Okay, so abin da za mu yi, za mu ce Control Shift V domin mu paste previous password, sannan mu danna enter. Now so kamar yadda kuke gani, still ya ba mu password ɗin ne, ya ce correct. Okay, ya ba mu the same password. So da wannan password din za mu shiga next level. Okay, now so duka duka insha Allah da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel din mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mu yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓa mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.